A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda cikin sauƙi za ku yi transfer na dala USDT kenan daga wata kasuwar, daga wata exchange ɗin zuwa wata exchange ɗin cikin yanayi na rangwame da sauƙi. Za mu yi amfani da Binance ne da kuma Bybit wajen nunayyar. Da farko, idan mutum yana da kuɗi, ma'ana yana da USDT a Binance kuma yana so zai kai ta wata exchange ɗin kamar Bybit da sauran exchange da yake da ita, wataƙila ko yana so ya P2P da makamantansu, to ya zai yi kenan? Amsa. Da farko, inda a Bybit ake so yanzu za mu sanya kuɗin, za mu tura USDT ɗin, to za mu shiga Bybit ɗin ne kamar haka. Sannan za mu tafi mu lalubo inda za mu ɗauko address na USDT ɗinta. Da haka za mu tafi ɓangaren asset ne. Mu danna deposit crypto, sai mu yi searching USDT a search bar. Bayan mun yi searching, za mu ga ya fito, sai mu zaɓi na farkon nan. Wani abu mai muhimmanci a nan shine, idan muka lura, za ku ga sun ba mu zaɓuka na network mabambanta da yawa wanda za mu iya tura USDT ɗin ta kansa. To za mu taɓa TRC20 ne, ma'ana za mu zaɓi network na TRC20. Za ku zaɓi wanne? TRC20, a kiyaye don gudun yin asara. Sai mu copy na address ɗin ya zama na so sama da so ɗaya. Sannan sai mu tafi exchange ɗin da muke son tura ita USDT ɗin daga can, wato Binance yanzu muke son amfani da ita. Bayan kun shigo Binance ɗin, za ku taɓa icon na ƙarshe, sai a latsa button ɗin withdraw. Sannan sai a zaɓi USDT ɗin tunda ita ake son turawa, kuma ita ce muka yi copy na address ɗinta yanzu daga Bybit. Za mu zaɓi na farko, wato send via crypto network. Abu na gaba, za mu yi pasting address ɗin a gida na farko.
Za mu taɓa nan domin zaɓar network ɗin address ɗin da muka yi copy nashi daga Bybit, wato TRC20. Idan kuka ga ya nuna muku jan rubutu bayan zaɓen network ɗin da kuka yi, to gaskiya da matsala, wataƙila akwai abin da aka samu issue, don haka sai ku bibiya ku ga menene matsalar. A nan sai mu sanya adadin Tron ɗin da za mu tura. Za mu tura duka ne, sai mu danna max. Sai dai kuma kash, kun ga wai za su caje mu har dala ɗaya har ƙwara biyu za su caje mu daga cikin 75 ɗin da muke da ita a matsayin caji. Tabɗe can. Gaskiya wanda yake ganin a caje shi har dala ƙwara biyu a matsayin caji daga transfer, in yana ganin ta yi mai yawa, gaskiya sai dai ya bi wata hanya. Amma kuma wanda yake ganin ba damuwa ba ne, to zai iya ƙarasa transfer ɗin shi. Kenan to wanda suke ganin cazar dala biyun ta musu yawa, shin menene mafita abin yi yadda za su samu sauƙi? Amsa. Mafita shine yanzu sai dai mu je mu sayi coin ɗin da wajen transfer ɗinsu suke da sauƙin caji. Su ne kamar su Tron, XRP, muna da su da yawa. Da haka dai yanzu aka shawara za mu zaɓi Tron ne, duba da za mu samu Tron a kowace exchange da muke da ita. Da haka dalar sai mu je mu sayi Tron ɗin da ita kamar haka. Bayan mun saya, sai mu koma Bybit ɗinmu mu ɗauko address na Tron kamar haka. Sai dai idan kuka lura, ai address ɗin Tron ɗin da na USDT ɗin kusan duk iri ɗaya ne. Duk da dai iri ɗaya ne, gaskiya da mu copy nashi daban. Yauwa, yanzu za mu koma Binance namu. Sai mu zaɓi Tron a matsayin wanda za mu yi transfer ɗin shi zuwa Bybit. Sai mu pasting address nashi. Automatically za ku ga yayi detecting na network ɗin. Sai mu danna max, alamun duka muke son tura. Sai dai wani abin lura a nan shine akwai minimum withdraw na Tron daga kowace exchange da take sanyawa. Bayan mun tabbatar komai daidai ne, za mu taɓa withdraw. Sai mu je mu ɗauko code daga Gmail, sai mu sanya a nan guri. Sai mu danna submit, shikenan, alhamdulillah. Yanzu idan muka ɗan jira zuwa wasu mintuna, za mu ga Tron ɗin ya sauka a exchange namu na Bybit. Yawwa, masha Allah. Da haka yanzu dai sai mu je mu sayar da Tron ɗin zuwa USDT ɗin.
Sai mu yi amfani da USDT ɗin namu in ma sayan coin ne ko kuma P2P, ya danganta. Kan gani haka, mun zo sayar da Tron ɗin amma ya nuna mana kamar ba mu da ko ƙwalli ɗaya. Me ke faruwa? Ok, ashe fa sai mun yi transfer na Tron ɗin daga funding account ne zuwa trading account. Na haka cikin sauƙi domin transfer ɗin, kawai ku taɓa nan gurin sai ku yi transfer nashi kamar haka. Shikenan, yanzu alhamdulillah